Wanda kun sani ko bakin kare bai Tinubu samaki arewa ba ko? To yaya kuke gani da Tinubu zai tsaya ya prosecuting ɗin yaƙin nan to its final conclusion, a ga cewa 'yan bindigar nan gaba ɗaya an raba arewa da ko ɗan arewa ya tsaya mana zaɓe ne, akwai abin da ka hana mu sake zaɓen Tinubu? Haka Tinubu, ka tuha makanka asiri, zo ka yi abin da ya dace. Ku da aka kusa gare ku faɗa mishi, ministocin tsaro da jami'an tsaro, sauran jami'an, ku faɗa mai gaskiya in kuna iyawa. In ba ku iyawa kuma kuna gudun ku yi laifi, ku ɗauki maganar Bello Yabo ku tafi ku kai mai, ga abin, saurari abin da Bello Yabo ya ce, ku fassara mai da Yarbanci. Amma abubuwan gaskiya akwai ɗan ciwo-ciwo. Mun san ka suna ƙoƙari, sai ka ji an ce wai an kashe wani tare da ɗaya ne biyu, akwai wani black wai an kashe shi da ɗaya biyu. Wai yanzu duk gayyan nan wai da shi sai ɗaya biyu aka kashe. Abin is painful, akwai ciwo ga irin wannan. In ba ku iyawa, don Allah ku ba mu bindigogin mu, muna iya tunkara su, wallahi, wallahi muna iya tunkara su. An bindigogin mu, mu tunkare su. Ba wanda adda spare rayuwa, ko akwai mai spare? Kowa guda garai. To mu tahi, wanda adda rabon ganin baɗi ya gani. Ni abin da nace, mu shiga dajin a yi turnuƙu, turnuƙu faɗan ibilisai. In an kai turnuƙu a yi a cakwaba da mu da su. Waɗanda sun karsa rayukansu cikin mu sun yi shahada. Saura ɗin sai su taho su yi rayuwa mai kyau. Amma in dai haka za mu rayuwa, to wallahi in dai haka za mu ci gaba da rayuwa, rayuwa ba ta da wani amfani. Baka da kwanciyar hankali, iyalinka ba su da kwanciyar hankali. Baka da kwanciyar hankali, iyalinka ba su da kwanciyar hankali. A zo cikin gidanka a wulakanta ka, a wulakanta iyalinka. To me amfani wannan rayuwa? Don haka in ba su iyawa su ba mu bindigogin mu, mu shiga daji. Mutum nawa ga mutane nan ɗaiɗaiku waɗanda ka rantsuwa da Allah suna iya shiga daji su tunkari Bello Turji. Kuma wallahi da gaske suka yi. Duk da yake na ga wani munafiki yana cewa wai duk waɗannan matsorata ne. To shi da ba matsoraci ba, munafikin Allah, wani ƙaton banza munafikin Allah, wanda abin faɗi yawa yawa. To Allah ya shiryar da mu. To muna roƙon Allah, ya Allah, waɗannan bayinka ne ba su gagare ka ba. In sun gagare kowa. To kaga wannan hadisin yana nuna komi girmanka, in ka zalunci na ƙasa gare ka, to ko ba a yi ba hukunci ba nan duniya, gobe kiyama hukunci na can na jiranka. Shine ya ce laula khashiyatul qawadi, ba don tsoron ramuwa ba, la auja atake, da na ji miki ciwo, bi hada siwaki, da wannan asawaki. Ina fatan kun fahimta. To Allah ya ƙara tsira da aminci ga annabi. Kamar yadda nace muku dai, wannan hadisi hadisi ne da'ifi, akwai majahil guda uku cikin isnadin nashi. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Hisham ibn Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu annahu marra bi Sham ala unas min al-anbati wa qad uqimu fi shamsi wa subba ala ru'usihim az-zayt, faqala: ma hadha? Qila: yu'adhabuna fil kharaj. Wa fi riwayatin: hubisu fil jizya. Faqala Hisham: ashhadu la sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu: inna Allaha yu'adhibu alladhina yu'adhibuna an-nasa fid dunya. Fadakhala ala al-amiri fahaddathahu fa amara bihim fakhullu. Rawahu Muslimun wa Abu Dawud wa An-Nasa'i. Al-anbat fallahuna min al-ajami yanziluna bil bada'ihi bayna al-iraqaini. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Hisham ibn Hakim ibn Hizam. Wannan Hisham ibn Hakim ibn Hizam sahabi ne, yadda Allah tabbata gare shi. Annahu, cewa wannan sahabin Hisham ibn Hakim ibn Hizam, marra bi Sham, ya shuɗe a Sham. Ina ne Sham? Present Syria. Ya shuɗe a Sham, tahiya ta kai shi Sham. Ya shuɗe ala unasa, akan wasu mutane, min al-anbati, da cikin manoma. In ka ce manoma, su wane ne manoma? Talakawa, madalla, talakawa bayan Allah. Shi wannan sahabin tafiya ta kai shi Sham. Yana cikin tafiya sai ya shuɗe ga wasu mutane manoma. Wa qad uqimu fi shamsi, an tsayar da su cikin rana. Wa subba ala ru'usihim zait, kuma an zuba zaiti akan kawunansu. Zaiti nau'i ne na mai aiko.
Kun san zaiti? An tsayar da waɗannan bayan Allah cikin rana, an zuba zaiti ga kansu, ma'ana ana yi musu azaba. Faƙala, sai mamaki ya kame su ko waɗannan bayan Allah mi sun kai. Sai ya ce, ma haza, menene wannan azabar da ake wa waɗannan mutane? Ƙila, sai an ka ce, yu'adzabuna fil haraji, ana yi musu azaba ne saboda haraji, waɗanda sun kasa biyan haraji. Ko zamanin mu lokacin da ana karɓar kuɗin haraji, duk wanda ya kasa biyan haraji ba gidan yari aka kai shi ba, ko ya gudu ya bar gari. To abin da ya faru gare su kenan su waɗannan manoman. An ka ce yu'adzabuna fil haraji, ana yi musu azaba ne game da haraji. Waɗanda sun kasa biyan harajin su ne, to su ne ana wannan azabar. Wa fi riwayatin, cikin wata riwaya, hubisu fil jizya, an tsare su ne saboda jizya. Jizya abba su biya ba, ya nuna kafiran amana ne kenan, ana karɓar jizya gare shekara. To waɗanda sun kasa biyan jizya su ne ana wa azaba. Faƙala Hisham, sai wannan sahabin Hisham ibn Hakim ibn Hizam ɗin nan sai ya ce, ashhadu, ina shaida, la sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, cewa lalle na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, inna Allaha yu'adhibu alladhina, lalle Allah yana azabtar da waɗannan, yu'adhibuna nasa, da ke azabtar da mutane fi duniya, nan duniya. Ina shaida da kunne na na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana cewa me? Annabi ya ce, inna Allah, lalle Allah, yu'adhibu alladhina, yana azabtar da waɗannan, yu'adhibuna na, da ke azabtar da mutane fi duniya nan. Duk wanda ya zauna waɗanda zauna azabtar da mutane duniya, azabtarwa kun ba bisa haƙƙi na shari'a ba, kawai saboda fin ƙarfi, to Allah tabaraka wa ta'ala gobe kiyama sai ya azabtar da su. To ina masu kama mutane babu laifin zaune babu na tsaye, su yi cikin daji da su, ga duka, ga yunwa, a ba su babu abinci, ga sanyi, ga rana in lokacin bazara ne, ga ruwa in lokacin damina ne irin yanzu, ga sauro, ga macizai, sannan ga duka, ga wulakanci na safe daban, na rana daban. Wani yana ba da labari, kullum da sai an ba su shayi. Me shayi? Buloli. In marece a ba su shayin marece, buloli. Laifin mi sun kai ake musu wayannan bulolin? Wallahi ba su yi laifin koyi ba, iyaka Allah ya ga musu ne da miyagun shugabanni. Haƙƙin suna kan wa? Yana kan shugabanni. Zai kare rayukan da mutuncin da dukiyoyinsu. To Tinubu na aikin mi? Yana zaune shi da ministoci nai da sauran gwamnoni da sauran maga'isa, ga Inspector General of Police, ga kwamishinonin 'yan sanda kowace jiha, ga jami'an tsaro, ga DSS, 'yan leƙen asiri, ga NIA, National Intelligence Agency, ga wa kuma, ga sojoji sun fi a ƙirga. Duk barikin da ka zo ga sojoji nan ɗirin ɗirin wanda ka san giwaye. Ɗirin ɗirin, ba su da aiki illa cin tuwo. A tura su cikin daji. Akwai wani mobile da ya zo nan wata jiha, an yi zaɓe wata shekara, an ka ce an tura mobile 30,000 su je su kula da zaɓen. Bayan an ƙare ya zo ya ce, mallam ka gani, wai akan zaɓe ɗaya shiriri ta banza, mobile 30,000 an ka tura jiha kaza. Ya ce min, ka gani mobile nake, ya ce wallahi duk dajin da an Najeriya an ka tura mobile 30,000, wallahi suna rikita dajin nan. Ya ce kowa ya san da wannan. To mobile kenan fa. Mobile nawa akwai Najeriya? 'Yan sanda fari, 'yan sanda nawa akwai Najeriya? Sojoji nawa akwai Najeriya? Su Bello Turji nawa akwai Najeriya su ko? Duk a ce waɗannan, duk bahillacin da bafillacin da aka kamo sai ya kama an zago shi cikin kabari. Ba wanda aka kamo da kyawun siffa. Ba, duk iri na ne haka ga haihuwar rani. Su waɗannan 'yan firfeku, su waɗannan 'yan ƙabboli aka cewa sun rinjaye sojojin da 'yan sandan Najeriya. Don haka shugabanni, ku ji tsoron Allah, kuna wasa da rayuka da mutunci al'ummarku. Kuma in an gama ga talakawa sai wa? Sai ku. Don haka ya kamata shugabanni su tashi su yi abin da ya kamata a yi. Tsakani da Allah ya kamata, ba ma ya kamata ba, ya zan wajibi shugabanni su tashi su yi. Amma kafin su tashi, muna yi musu addu'a, Allah ya ba su iko su yi abin da ya kamata. Kuma ya kamata ku ba ya zan wajibi gare ku yi abin da ya kamata. Tanadar bindigogi jama'a, tanadar makamai, ba maganar Bello ya fita, maganar Allah ce. Wacce a tanadi makami? Allah tabaraka wa ta'ala.
Don haka ku tashi kuma ku tanadi abin. Duk wani wallahi mai yin abu don Allah ɗaya ke son ya mutu bisa ga wannan hanya, don ya san in ya mutu bisa ga abin da yake don Allah ya yi shahada, aljanna zai na. Amma duk wanda duniya yake biɗa, to bai son ya zo a kashe shi, ko ƙwarzane bai son a yi mai. To in ya san kana da abin kashi dai, bai zuwa, bai tasamma. Don haka ina kira duk garuruwan da sun kasan bandit suna zuwa, 'yan fashin daji, su yi ƙoƙari su tanadi bindigogi. Kafin a samu AK-47, AK-49 da machine gun, a tanadi waɗannan local a fara da su. Suna kashi ko ba su kashi? To a tanade su. Duk makami bai da ƙarami, a tanade su. Kowace shiya a rarraba, masu ƙarfi su ba da kuɗi a je a sayo bindigogi, a rarraba kowace unguwa. Ku yi musu ƙofar rago, ku bari sai sun shigo tsakiyar gari a zagaye su. Ka a bar ko guda ya hita, a kashe su duka. In ba an tashi an yi a ciko ma da su, wallahi ba su bari. In don wagga lalatattan gwamnati, wallahi ba su bari. Wayan gaba da gaske suka yi ba, iyaka dai ga abu nan dai kamar drama, kamar mina da haka dai gashi nan, wata mace ka ce mijinta kahi babu. Abu zabban takaici mallam, zabban haushi. Sojoji mallam, an mai da sojoji mata, kuma sojojin Najeriya masu training. Duk inda an ka tura peacekeeping, an ka ce sojojin Afirka kowace ƙasa ta kawo sojoji, zo ka bincika ka ja, duk inda sojojin Najeriya su ka leading na sauran sojoji. Saboda irin training ɗin da aka gare su. To yau ga su an yi reducing ɗinsu to nothing. An maishe su banza. Wai waɗannan 'yan hirkakin Fillani waɗanda da bai ma kamata a samu waɗannan bindigogi ba. Da sanda kan bugi guda sai ya faɗi. Duk yunwa gare su. To su aka cewa sun rinjaye sojojin Najeriya. Wallahi ba rinjaye su, iyaka dai masu ba da umarni ne a ba su ba su ba. To Allah ya ɗaure zukatansu ba da umarnin. Ku yi abin da ya kamata ya ku shugabanni. Ku yi abin da ya kamata, domin in mun ka yunƙuro, to in mun gama da cikin daji, mu cikin gari za mu dawowa, ku za mu dawo, don kuma kuna da hannu. Don a gara ku tashi ku yi abin da ya kamata kafin ta rikice duka. Kun ji? Kuma kar ku damu da waɗannan munafukan malamai masu cewa ai tsaro ba ga hannunka yake ba, tsaro ga gwamnati yake. To ga gwamnati yake, gwamnati zo ta yi abin da ya kamata mana. Abin da ya sa duk mai magana ya magana, saboda gwamnati ta ƙi abin da ya kamata yi. To kuma sai mu zanna ana kashe mu, ana wulaƙanta mu, a gargaɗa mata a sa cikin masallaci a yi zina da su. Eh? A ɗauki matanka da ɗiyanka a zo gaban uwa ake saduwa da ɗiya, gaban ɗiya ake saduwa da uwarsu. To me an ka riga mana kuma? Wallahi da wani ƙato ya ɗauki matarka gara kana lahira. Ku san da wannan. Rayuwa guda ce, ba wanda adda spare, ba wanda adda biyu. Kuma na rantse da Allah, duk 'yan bindigar duniya su taru, in na ranar mutuwar ka bace, wallahi ba su iya kashe ka. Sannan na rantse da Allah, abin da Allah ya ɗebo ma in ya ce ka ko babu 'yan bindiga, kana kwance bisa gadon matarka, wallahi ran nan kana mutuwa. To abin da mutane suka kasa ganewa kenan. Sai tsoro ya kama kana makarkata. Mutum ne irin ka, shi na ci waɗi ni ce shi da tsoyyu, kai da tsoyyu, ya sa ka gaba. To mi a ranar tsoyunka? Shi namiji, kai namiji, ya sa ka gaba, namiji ɗan uwanka ya sa ka gaba. Ci kunkuru ne ka riƙe bindigan nan. Allah zai baka nasara kai, tunda shi azzalumi ne, kai ko wanda an ka zalunta, Allah na tada wanda an ka zalunta. Don haka ku cire tsoro ya ku musulmi, ba a san musulmi da tsoro ba. A ce wai 'yan bindiga, na saurari gwamnan Katsina kwanaki, yana cewa mafi yawa sai ka ga su biyar ke zuwa ga gari, duk su kori mutanen gari, mutanen gari kan suna gudu akan mutum biyar da bindiga biyar. A yi haruru a yi cikinsu, su halbi wani halbi a kama su ga hannu, wallahi za a kama su. Yanzu ko sati guda ba a yi ba, wani ƙauyen Talatan Mafara nan cikin jihar Zamfara, da hannu sun kama bandits. Da hannu. Maganar Bello Yabo ta kai musu, don haka bandits na shigowa sun kai musu ƙofar rago, sai an ka zagaye su. Daidai suna halbi sama sai an kai a cakwama, sun ka riƙe su. Da hannu aka kama bandits guda shidda. Saura sun ha gudu, waɗanda da gudu kuma an ka bi su. Haka ya kamata. Kaji, ba a san musulmi da tsoro ba, sannan ba a san musulmi da ɗaukar wulakanci ba. Da a yi ma wulakanci gara ka mutu. Don haka da mutum ne ya kwana da matarka gaba gare ka, gara kana lahira. Kakka yadda wani ya kwana da matarka kana, kakka yadda wani aza matarka bisa mashin ya tai da ita, balle kai ƙato.
Aza ka bisa mashin, ƙato irin kai aza ka bisa mashin ya tai cikin daji da kai, kai na sakare. Ka ce baka zuwa, in ya ce ga mashin ka ce kaza kaza ka da kai da hawan mashin. Ka riƙe dibi ijiya sai ka buge mai ijiya. Ku cire tsoro. Maganganun gaba wani ɗauka yaka ban kai sahiba. Ni na riƙe da Allah ganin na kai da Allah zai yi ruwan Bello Turji. A yi ruwan sama na Bello, kun san ruwan sama ko? Irin wanda ruwan sama ke sauka, to Allah ya yi ruwan sama na Bello Turji, wallahi ina iya shiga cikin su in shillalo. Kun san shillalo ko? To Allah ya shirya da mu. To mu tafi. Allah ka kawo mana ƙarshen waɗanga azzalumai. To ina yake? Ina mun ka ajiye? Eh? Yace ashhadu, shi wannan sahabin da yaga ana azabtar da wayannan bayan Allah, ya ce ina shaida, la sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle na ji manzon Allah yana cewa inna Allah yu'adhibu, lalle Allah yana azabtar da alladhina yu'adhibuna an-nas, wa'annan da ke azabtar da mutane fi duniya, nan duniya. Don akwai tsaya ma 'yan bindiga azaba na can na jiran su. To musun muka su haɗu da biyu. Nan ku kashe su kashi na wulakanci, ku wulakanta su, sannan su ta yi lahira kuma su haɗu da azabar Allah. Fadakhala alal amir, sai ya shiga, magana bata tsaya inda talaka ba, ya faɗa ma talaka ga abin da ya ji manzo Allah ya ce ba. Sai aka ce talaka sun bai to ai ba mu na sa ba, sarki ya sa. Fadakhala alal amir, wannan sahabin don kusan ba a san musulmi da tsoro ba. Sai ya shiga inda shugaban, shi sarkin da ya ba da umarni a yamma waɗannan bayan Allah wannan azabar. Ya shiga inda yake, fa haddathahu, ya bashi labarin wannan hadisi. Yace Allah shi zai idara. Mi manzon Allah ya ce? Yace na ji manzon Allah ya ce lalle Allah sai ya azabtar da masu azabtar da mutanen nan duniya. Fa amara biyan, sai sarki yayi umarni da su, fa khullu, ya ce a rabu da su. Fa khullu bi ma'ana fa turiku, ci a rabu da su. Rashin sani, kaga ashe kenan sarkin mai imani ne. Min ja shi yake wa bayan Allah azaba, rashin sani. To yanzu an samu masu haɗin gaskiya, ya zo ya faɗa ma sarki, yawa sarki ga abin da manzo Allah ya ce. Sarki ya ce a sha, ku rabu da su. Shine ma'ana fa khullu, in kha'un ta zo da ɗigo, ya samu ku ɗigo koko muhammad ya zo. Fa khullu, kha'un ko ha'un? Kha'un ko? Fa khullu, ku rabu da su, eh? Akwai mai ha'un ko? To ko ce daidai ne. Kowane yana fassarwa. Wanda ya zo da kha'un fa khullu, khullu, fa khullu, sai an ka rabu da su. Kamar ayar da Allah ke cewa, fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa khallu sabilahum. Me ma'anar fa khallu sabilahum cikin wannan ayar? Ku rabu da su. Shikenan, magana fada ta ƙare. In sun tuba daga shirka, sun musulunta, wa aqamu sala, sun ka tsayar da sallah, wa atawu zakka, sun ka bayar da zakka, fa khallu sabil, shikenan, akwai sauran fada? Wani wuri ya ce fa ikhwanukum fid din, sun zan ƴan uwanku, da haka babu sauran fada, ku rabu da su. Hanyoyi inda suke bi su kai taki, inda suke bi su ta wurin me da an ka ce ku tare. To yanzu shikenan sun musulunta, da ku rabu da su. In kuma ha'un ɗin nan ta zo muhammala wadda ba ta ɗigo, fahullu daga halla ne, kwancewa. Fahullu sai an ka kwance su daga ɗaurin da an ka yi musu. Don Allah nasiha ta yi amfani ko ba ta yi ba? Ta yi amfani. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai ya ce rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin, wa Abu Dawud da Abu Dawud da wannan Nasa'i da Imam Nasa'i. Kun ga hadisin mu hadisi ne sahihi. Hadisi ne sahihi kan tagariya. Kowa ya wa annabi salati, Allah ya ƙara mai tsira da aminci. Tunda ya inganta, mai wannan hadisin ke nunawa? Yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle Allah sai ya azabtar da masu azabtar da mutane nan duniya. Don haka duk wanda ya zanna yana azabtar da mutane ba bisa haƙƙi na shari'a ba, amma da shugaba zai sa a wa mutum azaba bisa haƙƙi na shari'a, kamar ƙisasi misali, wani kawwa bulala ya kawo ƙararka, an bincika ta tabbata, an ce a rama ya ƙisasi, kaga wannan ai bisa haƙƙi ne na shari'a. Muna tare? Amma duk wanda ya zauna azabtar da mutane ba bisa haƙƙin shari'a ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ji hadisi nan, kuma da Imamu Muslim da Imamu Abu Dawuda da Imamu Nasa'i sun kai hadisi ne sahihi kan tagariya, ba a taɓa samun wani mallami da ya soki hadisin nan ba.
Manzon Allah ya ce sai Allah ya azabtar da duk wanda ke azabtar da mutane nan duniya, to gobe kiyama sai Allah ya azabtar da shi. Don haka 'yan bindiga haƙuri suka yi, wai su suna karatu, kaji suna karatu aya barkace. To in dai kuna karatu, to ku to ku saurari abin da manzon Allah ya ce. Ku saurara ku ji a karatun ku ya kai can ko bai kai can ba. To in bai kai can ba, gashi Bello ya karanta, na fassara, ni da malamin ku. Kwanaki wa an ka watsa wai an kama Bello Turji. Ni ce, ah, yaya za a kama Bello? Ba ku san ni a ubansu ba? Mutum na kama uba ne? Ko ta'addancin sun san wallahi ta'addanci na yafi nasu. Iyaka ni ba zan yarda ta wurin ta'addanci ne in saba ma Allah ba, in kashe wani ko in sa a kashe wani ko in bugi wani ko in salwantar dukiyar wani. Yana cikin abin da kullum ni tuno sai zuciyata ta yi daɗi in gode ma Allah. Bana 2024, shekara cikin ta 41 nake ina wa'azi. Bana shekara ta 41 ina wannan gwagwarmayar. Dare ba irin wanda ba a gani ba, ba irin daren da jemage bai ga. Mun ga na farin ciki, mun ga na baƙin ciki. Ba halin da ba mu shiga ba. Mun shiga cikin kunci, mun shiga cikin walwala akan wannan wa'azin. To amma kullum sai in tuno wani abu. Tsawon shekarun na 41, wallahi al'azim ban taɓa sanin na mari wani akan wannan da'awar ba. Ban taɓa sanin na sa wani ya mari wani ba. Ban taɓa sanin na salwantar da dukiyar wani ko da wadda ta kai naira 100 ba. Ban taɓa sanin na sa an salwantar da dukiyar wani wadda ta kai naira 100 ba. Ban da haƙƙin kowa bisa kaina, illa in ka ɓata in yi ma mugun ɓaci wanda ya naka. In akwai wani haƙƙi da an bisa kaina sai dai shi. Shi kam. Amma dai in bugi wani ko in sa a bugi wani, balle in sa a kashe wani, wala ban taɓa ba. Shekara 41 ko bana. Ku je ku bincika. Halilu Sububu da ya mutu shekara ce nawa an kace? Shekara 30 da wani abu ko? Duk ɗayan bandits ɗin nan shekara 20 da wani abu, 30 da wani abu. Kaga ba wanda shekaru na, ko da shekarun da'awa ta ba su kai ba. Ko da an ka haife su ina da'awa. Don haka ni ubansu ne ko ba ubansu ba ne? Sannan abin da zan ce muku, ko ga ta'addanci ubansu nake. Baka san lokacin farkon Izala. Sannan mutane ba su fahimci Izala ba, tana gara a ce ma kahiri da a ce ma ɗan Izala lokacin nan. Ba wai wasu ba, ko gidanku ba a son ka. In an ka sa wa'azi ƙauye, sai a tafi a gayyato 'yan tauri, a gayyato 'yan daba, a gayyato wa, kada a bari 'yan Izala su yi wa'azi. To wala ban san iyakar wanda an